Rashin tsaftar banɗaki da bin ƙa'idojin tsafta a lokutan al'ada da kuma tsaftace muhalli na cikin dalilan kamuwa da cututtuka da ke yawan damun mata, musamman matasa da kuma dattijai, wanda hakan ke jefa rayuwarsu cikin wani yanayi mara daɗi. A ƙoƙarinsu na magance matsalolin da ke ƙara zama barazana ga kiwon lafiya suna yaɗuwa cikin al'umma, ƙungiyar Isa Wali Empowerment Initiative da Mercy Corps sun shirya wani taron haɗin gwiwa don wayar da kan mata da koya musu dabarun kare lafiyarsu da kuma yadda ake haɗa audugar al'ada da abubuwa masu sauƙi da inganci a ƙananan hukumomi biyar a jihar Kano. Da take yi wa Muhasa bayani game da alfanun taron, shugaban shirin Girl H ta ƙaramar hukumar Tarauni, Joyce Runke, ta yi ƙarin haske kamar haka.
Ok, mun tara yaran 'yan mata sabida muna so mu koya musu yadda za su gudanar da al'adansu, especially idan ya zo, tunda mun san wannan abu ne yake zuwa duk wata. And kuma akwai wasu, tunda wasu suna farawa daga 9 years, wasu suna farawa daga 13 years, amma wani sa'in wayannan abubuwan yana zuwa musu da tsoro da kuma da fargaba. So muna so mu wayar musu da kai, mu gaya musu cewa wannan abun ba abun tsoro ba ne, kuma ba abun da za su ji kamar su kame kansu ba tare da sun irin maybe an gan jini an ji tsoro ba, ko na yi faci na ba zan so in shiga tsakanin mutane ba.
Ita ma shugaban shirin Girl H ta ƙaramar hukumar Dala ta yi nata ƙarin bayanin kamar haka.
So ina ga gaskiya yana da muhimmanci a ce yaranmu da ƙananan yara, ba ma iya yara matan ba, har da mazan, su san cewa wannan al'ada da mace take yi ba wai abu ne wanda ta ɗora ma kanta ba. Haka dai Allah ya yi mu, kuma muna son su koya yanda za su killace kansu, su kula da kansu. Kuma sannan muna so za mu koya musu yanda akwai cost effective way da za su iya, akwai abin da muke so mu koya musu na reusable sanitary pads, ma'ana ƙunzugu kenan a Hausance, wanda za su iya su ta amfani da shi, su ta amfani da shi ba tare da sun siyi wancan na bature ba wanda yana da tsada yanzu.
Ita ma shugaban shirin Girl H ta ƙaramar hukumar Fagge, Regina Dogo, ta yi ƙarin bayani kamar haka.
Gwamnati kuma ita ma ta sa ido ta gani da cewa wannan tsarin da muka yi gaskiya mai kyau ne, kuma a yi shi a sauran wurare so da yan mata su san inda ake yin wannan. Ba lallai sai suna tunani ina za su samu kuɗi su siya pad ba, amma kawai ga yan mata za su iya su zauna ko a ɗakin su, don ka san wasu su ma suna ɗinki, so ko a ɗakin su ma, wanda ma ba su da keken ɗinki ma, da hannu ma za su iya su ɗinka su yi wannan. So gaskiya zai taimake su, domin ko ba ma kansu ba, za su iya su yi shi domin su samu sana'a.
Ɗaya daga cikin likitocin da suka koya wa mata dabarun tsaftace kai a lokutan al'ada a wurin taron ta yi kira ga mata kamar haka.
Idan mace tana al'ada, ba a so ko da yaushe ta riƙa zama haka. Ba a so ko da ta sa pad ɗin nan, wannan ƙunzugun ya daɗe a jikinta ya kai awa 6, awa 3, 4. Wannan ta cire wannan, ta sake wata, ta yi amfani da ruwan ɗumi, ta yi tsarki, ta sake. Sannan ana so mace ta riƙa aski kafin ta fara. Wannan alamomin za su taimaka mata cewa za ta fara yin wannan al'ada. Idan ta ga saura kwana ɗaya, biyu, ta aske gashin hammatarta da na gabanta. Sannan ta riƙa yin amfani da ruwan ɗumi. Bayan nan ta cire pad ɗinta bayan awa 2, awa 3, awa 4. Idan mai zuba ce ma da yawa, wata za ta iya cirewa awa 1, duk saboda kada wannan matsalar ta faru. Sannan kuma yayin da mace take yin al'ada, cewa gabanta fa a buɗe yake, ta daure, ba ko ina za ta riƙa buɗe jikinta ba, saboda akwai cututtukan da yawa da kawai tana tsugunawa wasu za ta same su. Ta sa pad ta mayar, ga jini a jiki, sannan kuma an zo an haɗa da cututtuka, an mayar waje, ƙananun cututtuka, ƙananun ƙwayoyin halitta sun samu waje sun zauna, sun ji wannan danshin wajen sun zauna, a zo mace a yi ta fama, tana fama da cewa wasu su ce sanyi, tana ta fama da wannan, a zo a samu matsala.
Wasu da muka zanta da su daga cikin waɗanda suka amfana da taron sun tofa albarkacin bakinsu kamar haka.
Na koya yadda zan kula da kaina sanda ina yin period.
Gaskiya zai taimake ni sosai saboda na koyi yanda abin da ban sani ba na ƙaru da shi, yanda in cututtuka za su same ni zan kula da shi, yanda ba za su shige ni ba. Da ban san su ba, amma yanzu na sani. Da yadda zan yi pad ɗin da zan sa, da ba na iya yi sai dai in siya da kuɗi, amma yanzu na koyi yanda zan iya yi da kaina in sa har ma in taimaka wa wasu.
Na koyi abubuwa da yawa kamar menstrual hygiene da kuma shi kanshi hygiene ɗin. Zai taimake ni ta hanyoyi da yawa kamar a karan kaina, 'yan uwana, ƙannena da kuma abokanaina da muke tare da su.
An koyar da mu yadda za mu kula da jikinmu idan muna period. Banda ƙazanta, a dinga wanke banɗaki sau biyu kamar a rana ma. Sannan ko ba ko ina ka samu ka je ka tsuguna ka yi fitsari ba ko wani abu. Yadda za ka dinga kula da jikinka in kana yi. Ka dinga yawan wanka, kar ka bari jikinka yana koma wasu su san kana yi. Saboda ka dinga kula da jikinka.
So ya kike tunani wannan abun zai taimake ki da sauran al'umman da yake?
Zai taimaka mana sosai, saboda wani abun ko an sanar da kai a gida, in baka zo ka koya ba, ba za ka sani ba. Tunda ba komai ake zaunar da kai a gida a faɗa ma ba. Sannan kuma ga ƙannen mu ma na ƙasa da mu, su ma wanda ko da ba sa yi, in suka sani yanzu kaga ba sai an zauna ko da an koyar da su, ba kamar yadda dai ba su san komai ba, ba su zo sun koya ba.
So yau a zaman da muka yi, na koyi yadda zan kula da kaina lokacin da nake menstruation, sannan yadda zan kula da ƴan uwana waɗanda ba sa wajen da aka yi, ko in za su fara ko kuma ma idan suna yi, idan ba sa nan zan koyar da su bayanin da aka yi mana yau.
Muna fata wannan taron ya zama mafita daga matsalar yaɗuwar cututtuka a faɗin ƙasar nan. Abubakar Ismail Kankara, Muhasa TVR.